Ne gare shi babba. To a nan mutane ina so ku yi judging tsakanin Comrade Anas Abdullahi Kaura da Kabiru Ladan Maigoro, wane ne tabbacin masoyin jam'iyyar APC? Wane ne tabbacin masoyin Gwamna Bello Matawalle? Gwamna Bello Matawalle ne ya makantoma, ba wani ba Aminu Sani Jaji ba. A siyasance, a jam'iyyance, mai daraja gwamna mai gidan kowa ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, barkan mu haka. A halin yanzu muna tare da wani matashi wanda ta so takanas ta Kano ya zo domin mu tattauna da shi a cikin wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV. Da farko za mu so ka fara gabatar mu da cikakken sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda mai gabatarwa ya nema in gabatar da kaina a wannan kafa, sunana Honorable Suleiman Yusuf, wanda aka fi sani da Suleiman Sketch, wanda ni amini ne kuma yaro ne ga mai girma Comrade Anas Abdullahi Kaura, babban mai ba gwamna shawara na a hukumar tsara birane ta jihar Zamfara, kuma ni ne chairman na Comrade AA Kaura Foundation, wanda gidauniya ce wadda kowa ya sani da ta shahara wurin taimakon al'umma.
A Comrade, na san duk wanda zo a wata kafa ta watsa labarai, tabbas akwai wani abu da a cikin zuciya ta yi ko kuma wani abu da ya kaso al'umma su sani. Za mu so mu ji menene makasudin zuwa wannan gidan TV namu.
To, alhamdulillah, duk da na sha zuwa irin waɗannan kafafe akan wani abu dalili muhimmi kuma wanda yake abu ne na jin daɗi, amma yau Allah ya sani kowa kalli fuskata da ɓacin rai na shigo wannan gida. Saboda mi? Yau a ce akwai mutane waɗanda suke iya ƙalubalantar mai ƙoƙarin ganin yadda za a an mu jam'iyyar APC jihar Zamfara haƙƙinta da kuma haƙƙin mai girma gwamna, wanda kullum faɗi tashin shi shine a dawo mu da jam'iyyar APC mandate ɗinta, wato kuma Anas Abdullahi Kaura. Ya yi wata hira a wannan gida jiya jiya ne ko shekaran jiya, wanda yake bayyana irin almundahana da kuma irin coge na wasu stakeholders na jam'iyyar APC sun kai, wanda abu ne wanda yake is obvious, kowa ya sani hakan ta faru. Shi kan shi Kabiru Ladan Mai Goro da ke kalubalanta Honorable akan wannan maganar ya tabbatar da cewa ba 'yan jam'iyyar APC kadai na zaɓi PDP na zaɓi, ba 'yan jam'iyyar PDP ba kadai na zaɓi PDP ta samu nasara. Akwai waɗanda suke da fuska biyu a cikin wannan tafiya, wanda waɗannan kalamai ne waɗanda shi kan shi ka cokan jagora mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda shine shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC na mai daraja gwamna karo na biyu, shi kan shi ya tabbatar da al'umma haka. Wanda kuma mun sani mai girma Abdulaziz Yari mutum ne wanda adda amana kuma mutum ne mai gaskiya. Don haka duk abin da ya faɗi abu ne wanda yana da yaƙini kuma yana da tabbacin faruwarsu. To shin me Allah ya fin kuma Anas Abdullahi Kaura dan ya zo yana ƙara jaddada cewa maganganun Abdulaziz Yari tabbas maganganu ne wa'anda ya kamata a bi? To a matsayin shi na sakatare na wata ƙungiya mai fafutukar kare martabar jam'iyyar APC da gwamnatin mai girma gwamna Bello Matawalle, alhaki ne wanda ya rataya kuma Anas Abdullahi Kaura, ko wani Kabiru Ladan Mai Goro ta ma daɗi ko katta ma daɗi, haƙƙi ne na Kumar Anas Abdullahi kuma ya sauke shi. Kuma Kumar Anas Abdullahi Kaura mutum ne wanda ya wuce ka ce mai karen 'yan siyasa, baka taɓa ganin shi gidan wani ba. Sannan a matsayinka na kantoma, har in baka yaba ma baka jinjina ma kamar Anas Abdullahi Kaura ba, ni a tunani na 'ya'yan jam'iyyar APC kansu yanzu ya kamata a ce a ca an ma ɗaukan maka mataki, dan ya nuna baka kishin wannan tahiya, ya nuna baka kishin mai gidanka ma shi kanshi wani ba Aminu Sani Jaji. Aminu Sani Jaji mutum ne wanda Shi ɗan majalisa ne zaɓaɓɓe a matsayin shi na mai gidanka, kuma har yake neman kujerar sifika ta jiha, ba lalle ba ne kuma babu na tarayya, babu daɗi a gare shi a ce yana sifika amma jihar shi ba ta jiha gwamna a jam'iyya ta na kasu ne gare shi babba. To a nan mutane ina so ku yi judging tsakanin Kwamar Anas Abdullahi Kaura da Kabiru Ladan Maigoro, wane ne tabbacin masoyin jam'iyyar APC? Wane ne tabbacin masoyin Gwamna Bello Matawalle? Gwamna Bello Matawalle ne ya ma kantoma, ba wani ba Aminu Sani Jaji ba. A siyasance, a jam'iyyance, mai daraja gwamna mai gidan kowa ne. To Honorable yana yaƙi ne a kan mandate ɗin da an kama na robbery na mai girma gwamna, wanda kamar demokradiyya ce an kama juyin mulki a jihar Zamfara. To ni a nan ina shawartar 'ya'yan jam'iyyar APC da su nisanta Honorable Kabiru Ladan Mai Goro a matsayin ɗan jam'iyyar APC for now, don saboda mutum ne wanda ƙarara ya bayyana abin da rayuwar shi. Saboda ai Bahaushe ya ce in ba rami mai kawo rami. Shin a cikin hirar shi Honorable Abdulmalik, shin Honorable ya haɗu sunan wani? Amma mi bincike zai nuna, ai cewa ya a bincika. Idan aka bincika, akwai stakeholders ɗin da tabbas tabbas sun anti-party, wanda shi ya kawo halin da muke ciki yanzu. Kuma tun da an ka faɗi, shi kaɗai yake fafutuka yadda za a yi a wannan abu. To har in ba a jinjina ma Kwamar Anas Abdullahi Kaura ba, wani can wanda bai san inda kai nake mai ciwo ba, bai kamata a zo ya zo yana maimai da martani ba.
To shi wancan martanin da shi kantoman ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ya mayar, kai tsaye ya ambaci sunan Honorable Anas Abdullahi Tsohuwar Kasuwa, kai tsaye shi yake. Tunda abun mamaki dai, kusan in ce jam'iyya guda ake, kuma ban tunanin kila wanda a cikin jam'iyyar hito ya ce zai mayan ma ɗan jam'iyyar da ke ƙoƙarin ganin cewa wani abu nasu wanda suna ganin kamar an tauye su, yana ƙoƙarin a dawo masa da shiya.
To ai su irin waɗannan mutanen mutane ne waɗanda akwai su tun harko harko harkon jaddada sulhu. Burin su ba haka sun kaso ba, tun harko ba su so sulhun ya tabbata ba. Don haka su ne yanzu wanda ke ƙoƙarin kawo wata matsala ko kuma wani haɗin cikin gida. Don wannan har in ɗan wata jam'iyya bai zo yan mu Honorable raddi ba, bai yi tunanin irin kantoma da ka shekara sama da shekara 3 kana amfana da gwamnatin Bello Matawalle da jam'iyyar APC, wani na yaƙin an soma jam'iyyar APC haƙƙinta, wai ka zo kana mai raddi. So irin waɗannan mutane mutane ne waɗanda tun can asali irin su ne waɗanda sulhun ma da an kai ba haka sun kaso ya kawo ba. To yanzu ya faɗi sunan Honorable Anas kai tsaye. To kenan yana nuna Honorable Anas Abdullahi Kaura maganganun da yake cewa na cewa an rabarin jam'iyyar APC da ƙuri'unsu da sauransu da ƙoƙarin da yake na a dawo da mai girma gwamna kujerar shi, kenan ba bai kamata duk yayi waɗannan abubuwan ba. Ok, to mun ji, idan har irin waɗannan abubuwan sun ka ci gaba da faruwa a cikin wannan tafiya tamu, to tabbas tabbas, kamar yadda Honorable ya nema, ni ina mai ƙara kira da jam'iyyar APC, ya kamata cikin waɗanda za a bincika Kabiru Ladan Mai Goro ya zama na farko, ya zama mutum na farko da za a kalubalanta. Saboda idan dai har an ka ce haka za a yi, irin waɗannan mutanen suna zuwa suna ma masu kare gwamnati bita da kulli, to ban ga amfanin wallahi zama da su cikin jam'iyya ba.
To ba ka ganin cewa kila wata tsama akwai da daɗɗaya tsakanin
To wace tsama? Birnin Magaji yake, Ƙauran Namoda Honorable Anas Ƙaura yake. Sannan yanzu a ce ya je shi kan toma ne, Honorable Ƙaura SA ne, special advisor ne. A status, a sikeli na 'yan siyasa waɗanda ke tabbatar da nagartar ɗan siyasa, ka san shi ɗan siyasa shi ka sai da kai ne. To kuma Anas Abdullahi Ƙaura ba shi ya kasa kai ne ba, mu al'umma mu na kasa shi, kuma mun samu sa'a mun sayar. Saboda mi sayarwa duk burin ɗan siyasa yau kana son ka bar legacy yana cewa ka taimaki wani, ka yi kaza. Wani Anas Abdullahi Kaura ya taimaki al'umma wa'anda ni nan da nake magana ina ɗaya daga cikinsu, wanda kuma a ƙira ta nake, wallahi billahi, da in yi tahiya da huska biyu gwara in ce gaba ɗaya tahiyar na jingine ta.
Daga ƙarshe, a wani kira gare ka ko fata na abin da ya dace kila ya kasance ga shi a kantoma na ƙaramar hukumar mulkin a Birnin Magaji?
To ina kira da kantoma da ya sauko da kanshi ƙasa.
Ya yi biyayya ga mai gida na irin shi Honorable Aminu Sani Jaji, ya karanci yadda ake siyasa, sannan ya karanci yadda ake bima 'yan siyasa jam'iyya haƙƙinta. Duk ɗan siyasar da bai kishin jam'iyya ta yi, wallahi ba ɗan siyasa ba ne, saboda ɗan siyasa duk da inda ka hito, jam'iyya ce asalinka. Don haka Honorable Anas Abdullahi Kaura mai kishin jam'iyyar APC ne, Honorable Ladan Mai Goro. Sannan ba ya yi wata magana ba akan mai gidanka ko a kanka, amma yanzu ka bayyanar da kanka. Don haka ni ina cikin masu tabbatar da cewa jam'iyyar APC, idan wannan petition ya tashi aiki, a fara kanka a ƙaramar hukumar Birnin Magaji.
Masha Allah, muna godiya.